نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 23 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 17 ga watan Disamba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin Hafizul Munziri, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imamul Munziri rahimahullah. Me ya faru kuma? To, in ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. A satin da ya gabata mun kai ƙarshen babi. Mun kai ƙarshen babi mai tsoratarwa. Mun kai ƙarshen babi mai kwaɗaitarwa dangane da addu'o'in da ya kamata wanda ake biya bashi ya riƙe ya lizimci yigo, da kuma wanda a cikin damuwa da baƙin ciki, da ma wanda an ka kama. Mun ji irin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar. To kaga su ya kamata kowane musulmi ya riƙe. Babu laya, babu shan rubutu, waɗannan ba su tabbata ba ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya tabbata ga sunna shine addu'a. To Allah shi kare mu. Yau da yarda Allah za mu tashi sabon babi. Yace at-tarhibu min al-yamin al-kadhiba. Wannan babi babi ne mai tsoratarwa daga rantsuwa ta ƙarya, al-gamus, rantsuwar da ake kira gamus. Subhanallahi.
Rantsuwa ta ƙarya, al-yaminul kadhiba, rantsuwa ta ƙarya, mutum ya rantse da Allah akan ƙarya domin ya samu wani abu, domin a bashi wani abu. To rantsuwa da Allah akan ƙarya domin ka yagi wani abu ga ɗan uwanka, ita ake kira gamus. Kalmar gamus tana da ma'anar mai nutsarwa, daga gamasa, ya nutsar. Don me da ake kiran rantsuwar da mutum yake yi da Allah akan ƙarya da gangan gamus, mai nutsarwa? La'annaha tagamisu sahibaha fil ithmi fid dunya wa fin nari fil akhirati. Domin rantsuwa da Allah akan ƙarya da gangan tana nutsar da mai ita nan duniya, tana nutsar da shi cikin zunubi. Babban laifi ne, laifinta ma ya wuce kafara. Kun san akwai laifuffukan da girman su ya wuce ka yadda kafara ko? To rantsuwa da Allah akan ƙarya da gangan, laifinta yafi ƙarfin kafara. Na farko kenan. Don haka nan duniya tana nutsar da mai yin ta cikin zunubi, lahira kuma tana nutsar da mai yin ta cikin wuta. To saboda wannan nutsarwa da irin wannan muguyan rantsuwa ke yi, nan duniya ta nutsar da kai cikin zunubi, gobe kiyama ta nutsar da kai cikin wuta, sai an ka kira ta gamos, mai nutsarwa. Allah ya tsare mu daga gare ta. Don haka ya ku jama'a, Allah dai shine ubangijinmu, mu kuma bayansa ne. In har akwai wani abu da ya kamata ka girmama, ya kai bawan Allah, to ba yake ga Ubangiji. Ba wanda ya kamata mu ga girmansa kamar Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya halicce mu. To yanzu ku diba irin yadda rantsuwa sun ka yawaita, sun ka watsu, da abu mai girma da ƙarami duka sai an yi rantsuwa da girman Allah. Da abu wulakantacce da mai daraja duka sai an gitta sunan Allah, an yi rantsuwa da Allah. Da yanda ya kamata a yi rantsuwa da yanda bai kamata a yi rantsuwa ba, ga rantsuwa nan yau ga bakin musulmi, komi musulmi bai iya yi sai ya rantse da Allah. Sai malamai sun kace yawan rantsuwa alama ce ta rashin sanin girman Allah. Ka ce ga komi sai ka yi rantsuwa. Ga gaisuwa, wani an kwana lafiya, sai ce wallahi lafiya lau. Ana cewa wallahi ko ba a cewa? Don Allah, me ya kawo maganar wallahi ga gaisuwa? An kwana lafiya, sai ka ce lafiya lau, maimakon ka ce wallahi, sai ka ce lafiya lau, alhamdulillah, ka yi godiya ga Allah da ya kaddara ka kawo safi lafiya. Ya yi ga wallahi lafiya lau. Wane ina ga wallahi daga makaranta muke. Wai saka rantsuwa? An ce daga ina hake? Kotu an haka ka? To me na rantsuwa? Daga ina hake? Wallahi da makaranta nake. Ina za ka je? Wallahi gida zan tafi. Wallahi wallahi, ga tanan ta yawaita ga bakin musulmi. To abin la'akari da shi a nan shine sai ya kawo babi mai tsoratarwa dangane da rantsuwa ta ƙarya ƙarƙashin kitabul buyu'i. Me hikima, me alaƙa tsakanin rantsuwa ta ƙarya da kitabul buyu'i? Don ya nuna kenan rantsi-rantsin da 'yan kasuwa ke yi na ƙarya, to su ne zai yi magana game da sunan. Ina fatar kun fahimta. Kun san daga cikin mutanen da na shahara ga rantsuwa ta ƙarya da gangan, 'yan kasuwa suna ciki. Ɗan kasuwa za ka zo wa sayan waya, nawa? Sai ce ma wallahi ko gare ni wayan na abin ta kama min 2,000. Wallahi kuma ƙarya yake yi. Naira 500,000 sauta cikin fakiti. In ka tara abin da dozin ya kama mai 100,000, amma sai ya ce ma wallahi ko gare ni can Legas da muke sawota ko can Kano da muke sawa, wallahi ko gare ni fakiti abin da ta kama mini 1,500, 2,000. Alhali kuma naira dubu ko 500,000 ta kama mishi. Yanzu akan 500 ya gita sunan Allah. Naira 500 fa, naira 500 ko takaici suna sai ma? Takaici wanga naira 500 na saye. To amma gashi ya gitta sunan Allah kuma akan ƙarya don ya samu naira 500. Jama'a, akwai mutuwar zuciyar da ya wuce wannan? ‘Yan kasuwa haka suke yi ko ba haka suke yi ba? Haka suke yi tamaman. Sai dai wanda Allah ya tsare. Don haka daidai da gaskiya laifi ne rantsuwa wurin kasuwanci. Mun karanto hadisai baya aiko?
Kasuwanci al'amari ne na yarjejeniya. Mai saye ya yadda, mai sayarwa ya yadda. Yanzu da ƙarfi kana tilasta mutum ya sayar da ma kayansa? A'a, sai in ya yadda. Shi ma mai sayarwa da ƙarfi yana tilasta mai saye ya saya? Shi ma sai in ya yadda. Don haka harkar kasuwanci harka ce ta yarjejeniya. Don haka ba abin da ya kawo rantsuwa cikin kasuwanci. Ba abin da ya kawo rantsuwa. Haramun ne yin rantsuwa ko da da gaskiya. Nawa wayan nan take? Wallahi ko gare ni naira kaza, to ko da ka faɗi gaskiya ka saba ma Allah. A ce can Lagos da ka sawo ta lalle naira 2,000 ta kama ma, kace wallahi ko gare ni abin ta kama min cikin dozin naira 2,000, ba ka faɗi gaskiya ba, to still ka yi haram, ka saba ma Allah. Me ka wallahi? Nawa take? Sai ka ce mai waya ta 500, 2,500 take, ka sawo ta 2,000, yanzu ka ƙara 500, shine riba. Ka riba gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce? Me ya makasudin kasuwanci? Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta kasuwanci, ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci amma ya haramta cin riba. To da Allah ya halatta kasuwanci, me hikimar mutum ya zan dan kasuwa? Me hikimar kasuwanci? Domin a samu riba. Ashe riba gaskiya ce. Don haka yanzu wayan na abin ta kama ma inda ka sawo ta naira 200, ai sai da ka shiga mota ko jirgi ka tai can Lagos ɗin ko? Da ka zo kuma sai da ka kwana hotel, ka ci abinci, ka rabu da iyalinka, ka kashe lokacinka, ka te ka gitta maka ɗari mai yawa, ka te ka dawo, kuma shikenan ka sau 2,000 ka sayar 2,000. Kaga bai yi ma'ana ba. To nairan nan 500, in ka tara 500 500 wayoyin da ka sau, nairan nan 500 za ka tara ka fidda kuɗin mota ka ko kuɗin jirgin ka da kuɗin hotel ɗin da ka kama kwanan da ka yi Lagos wurin sayayyar, sannan da sauran duk dai harkokinka, shi su ne ribat. To me na wallahi ciki? Balle kuma ka zo ka zuga ƙarya, ka kwantara ƙarya. Wayar ta kama ma 1,500, ka ce wallahi ko gare ka can inda ka sauta naira 2,000, to ka halaka kanka. To irin wannan rantsuwa ta ƙarya don ka yagi wani abu na dukiyar mutum musulmi, ita ake kira yaminul gamus. Rantsuwa mai nutsar da mai yin ta nan duniya cikin laifi, mai nutsar da mai yin ta gobe kiyama cikin wuta. Allah shi kare mu. To haramci daga rantsuwa da Allah ba wai sai 'yan kasuwa ba, ya kawo ne nan ƙarƙashin babin kasuwanci don ya ja kunnen 'yan kasuwa. Ko? Amma rantsuwa da Allah akan ƙarya sai 'yan kasuwa? A ba 'yan kasuwa ɗaya ke yi ba, 'yan siyasa ma suna yi. 'Yan kasuwa, wallahi in kun ka zaɓe ni zan yi muku famfon fura. To da wani gulbin fura za ka jawo famfon? Ya yi ƙarya ko ya faɗi gaskiya? Ya yi ƙarya. Ba famfon fura ba, ko famfon ruwa da aga banza bai iya yi muku. Yana hawa ya manta duk alkawarin da ya yi. To ka gani, 'yan siyasa suna daga cikin masu rantsoyi da Allah akan ƙarya, musamman yanzu lokacin kamfen. Duk abin da ka gitta mu suna cewa sun ɗauka, duk sharaɗin da ka suna cewa sun ɗauka. Laifi tun zamanin Annabi Nuhu zuwa yau in kalli duk suna cewa sun yadda da shi za a gyara, kuma wallahi komai ba su gyarawa. Wa in ruddu walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadibuna. Mabarnata gobe kiyama in sun kaga azabar Allah za su yi gura a maishe su duniya su gyara. Allah ya ce ko da an maida su duniya za su sake komawa gidan jiya. Abin nan da sun ka aikata kwanakin baya shi za su sake aikatawa. Ƙarya suke yi. To haka 'yan siyasa. Sai ya ce duk abin da kuka ce mun yarda, don Allah a yi hankuri, a ba mu last chance, a sake zaɓen mu, sake zaɓen su ya sake maimaita abin da ya yi muku kuma na tambada. Kun gani ko? To saura mu mu gani. To Allah ya shirye da mu. Daga 'yan kasuwa ga rantsuwar ƙarya sai wa? Sai 'yan siyasa. Daga 'yan siyasa sai wa? Sai mata. Faɗi da ƙarfi, mata. Yau mata an waye gari su ba wai ga kasu, shi ɗan kasuwa ba ganin ga kasuwanci ne don ya yagi wani abu. To ita hirar banza. Ka laɓe in mata biyu ko fiye da biyu suna fira. Ka laɓe in sun yi fira ta minti 5. Cikin firar nan ta minti 5 zuwa 10, insha Allah za a yi rantsuwa sama da 20.
Wallahi tallahi na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi haka ba ta iya cewa ƙala sai ta rantse da Allah. Don haka mata ku ji tsoron Allah. Shi yasa kaga Allah na ta maishe ku baya. Domin alƙawari ne na Ubangiji, duk wanda ya yawaita rantsuwa Allah sai ya wulaƙanta shi. Yawaita rantsuwa wulaƙanta sunan Allah ne. Yanzu mu mutane, ba babanka wanda ya haife ka ba, mutum mai sunan babanka, don Allah kana iya yawan ambata suna ne? Mafi yawa ma ko so guda baka ya ambata, in ka ji suna ne sunan babanka sai ka rinka kira ne baba. Haka ne ko ba haka ba ne? To don me baba ake kira ne? A amma saboda girmamawa ga sunan nan na ubanka. To yanzu ubanka, sunan ubanka yayi girma, amma sunan Ubangijinka baya da girma. Ke mace da ke nake, ku mata, mai sunan baba, musamman mata, sai kai mai sunan baba, sunan mahaifinta gare shi. Yan ta haifi ɗa an kasa sunan ubanta sai ta mai sai abba ko ta mai sai baban gida, ko duk dai abin da suka kira nai. Saboda me? Saboda girmamawa ga sunan. Amma ga ubangijinta ba ta iya maganar minti 5 sai ta yi rantsuwa da shi sau 10 ko sau 20. Dole akwai girmamawa. To yawan rantsuwa da sunan Allah, yawan gitta sunan Allah da abu muhimmi da wanda ba muhimmi ba, mai daraja da marar daraja, abu mai girma da marar girma, duk sai an sa sunan Allah. To alama ce ta rashin sanin girman Allah. To shi ko al'ada Ubangiji kwai tit for tat ne, kwai mai sai ya rama. Ba ka wulaƙanta sunan Ubangijinka ba, to shi kuma Allah sai ya wulaƙanta ka. Ku diba suratul Qalam. Tabaraka wa ta'ala yana cewa wala tudi kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da zalika zanim. Yace wala tudi, kada kai da'a ya rasulullahi, wala tudi, kakkai da'a kullu hallafin ga duk wani mai yawan rantsuwa mahinin walakantacce. Duk mai yawan rantsuwa, yawan rantsuwa kamar yadda nace muku malamai sun ce alama ce ta me? Ta wulaƙanta sunan Allah, rashin sanin girman Allah. To ba ka wulaƙanta sunan Allah ba, kai ma sai Allah ya wulaƙanta ka. Sai Allah ya ce kakka yi da'a ga duk mai yawan rantsuwa. Me ya sifar sa? Mahin, walakantacce. Ina fatar kun fahimta. Don haka ya ku jama'a, mafi yawan bala'o'in da ke cika da bil'adama wallahi mafi yawan suna da nasaba ga rance-rancen da suke yi. Mutum da akan ƙarya, kai ko da gaskiya ka faɗi dai abu wanda ba muhimmi ba ka ce a ce sai ka rance da Allah. Ga yini, ga yini in rana ta fito kafin ta wada kana rantsuwa 500. Mata ga yini, sai dai in ba ta samu abu ke hira ba. Mai musu kuma ya zo ya laɓe in mata ta yana hira da wata ya ji yadda wallahi kaza, wallahi kaza, billahi allazi kaza, wallahi tallahi kaza, na rantse da Allah kaza, kuma ta rantse da Allah, kuma at the end of the day rantsuwar ta zan ƙarya, kuma daidai da ashakurun Allah da suke cewa da yan sun bari. Ba gan da in mace ta yi rantsuwa ta zan ƙarya, meye makarin rantsuwar su? Sai a ce ashakurun Allah. Me ashakurun Allah? Wai astaghfirullah shine ashakurun Allah. Ashakurun Allah, wato ta yi laifi kenan, ta yi rantsuwa da Allah ta zama ƙarya. To daidai da ita yanzu ka ta sun bushe sun baccewa. To Allah ya shiryar da mu. Rantsuwa ta kasu kashi uku ya ku bayan Allah. Akwai lagawul yamin, yasasshiyar rantsuwa. Mecece lagawul yamin? Malamai sun yi fassara biyu. Mafi kyawun fassara game da lagawul yamin shine rantsuwar da mutum yayi akan mafi rinjayen zatonsa, kamar da Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya fassara. Mutum ya yarzaci abu mafi rinjayen zatonsa ko abin da yake da yaƙini sai ya rantse a kansa, amma sai saɓaninsa ya bayyana. Abin da yake da yaƙini, misali muna zaune sai mai gidan nan ya zo ya shiga cikin gida, mun ga lokacin da ya shiga. Ashe ba mu sani ba lokacin da mun ka shigo mu yi sallar la'asar ya fita, amma dai yaƙinan mun ga shigarsa. Sai wani ya zo yana neman, sai ya ce yana nan ciki, ya ce a ba ya ciki, in ce wallahi ba yanzu ya shiga ba, ban san ya fita ba. Ko da aka aika yaro sai ya ce ai ya fita. To yaran tswata take, lagawul yamin kenan.
Ina fatar kun fahimta, mutum ya yi rantsuwa ga abin da yake da yaƙini amma sai saɓaninsa ya bayyana. Fassara su Imam Malik. Fassara Aisha kuma la wallahi wa bala wallahi, rance-rancen da mutane ke yi ba tare da sun kudurta ba, rantsuwar da suka yi ba tare da sun kudurta ga zukatansu ba, wanda ɗaya ka fito musu haka ga halshe su yi ta, shine lagawal yamin. To lagawal yamin ba ta da laifi, ba ta da kafara wurin Allah. Kun ji ɗaya? Sai yaminul hinfi, rantsuwa ta kari wanda yake tana da kafara. Shi kuma ka yi rantsuwa ka ce wallahi za ka yi abu kaza, sai ka kasa yi, ko wallahi ba zan yi abu kaza ba, sai ka je ka yi. To kaga sanda duk ka karya irin wannan rantsuwa, to an neme ka sai ka yi kafara, sai ka fidda kafarar rantsuwa. A shakurun Allah ba ta isa, dole sai an hidda kafara. Ina fatar kun fahimta, ita ce nau'in rantsuwa ta biyu. Kayi rantsuwa wallahi ba ni sake abu kaza, daga baya sai ka gano yin abin nan yafi zama alkhairi. Me shawarar da annabi ya baka? Yace ka tafi ka aikata abin da yake alheri, ka fidda kafara ga rantsuwarka. Ba da'a ba ne ga Allah, ka gano yi abin nan da kace ba za ka yi ba shi yafi alheri, kace ai tunda na riga na rantse ba zan yi ba. A annabi ya ce ko alama, je ka karya rantsuwarka ka yi abin da alheri, ka fidda da kafara. Muna tare? Kamar mutum ya yi rantsuwa, wani ɗan uwanka ya taɓa ka ce wallahi har abada ban sake wa wani magana, har abada wallahi ni da shi ban sake shiri. To yanzu ya halatta ka ci gaba da gaba da ɗan uwanka musulmi har abada? Daga baya dama fushin zuciya ne, sai ka gano yi mai magana ya fi zama alkhairi, gaba da shi haramun ce ko? To sai ka ce to ai na riga na rantse don haka no going back. A annabi ya ce tafi ka fidda kafara, tai ka yi mai magana, ku shirya, ka yi mai sallama, sai ka fidda kafara. Wannan shine da'a ga Allah. To wannan rantsuwa da ake fitar ma kafara ita ake kira yaminul hinsi. To sai nau'i na uku na rantsuwa ita ce yaminul gamus. Wannan da malam zai kawo mana hadisai game da haramcinta. Yaminul gamus shine rantsuwa da Allah akan ƙarya da gangan. Ka sani ba wai kuskure ba, ba rashin sani ba, da gangan ka san ba haka abu yake ba, ka rance da Allah ka ce haka nan yake. To ita ce gamus. Ita wannan laifinta ya wuce kafara. Iyaka ka da kufa ga neman gafara Allah kawai, amma kafara ba ta kankarin laifinta. Muna roƙon Allah ya shirye da mu kuma ya tsare mu. To hadisi na farko da ya kawo game da tsoratarwa dangane da lagawal yaminul gamos, al-yaminul kadhiba, rantsuwa ta ƙarya da gangan. Yace an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala man halafa ala malim ri'in muslimin bighairi haqqihi laqiya Allah wa huwa alaihi gadban. Qala Abdullahi thumma qara alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama misdaqahu min kitabillahi azza wa jalla innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila ila akhir al-aya. Yace hadisun sahihun rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadisun mutum kaga mabudin alkhairi ko? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Hadisi na farko mai haramtar da mai nuna haramcin mai tsoratarwa dangane da rantsuwa da Allah akan ƙarya. Yace an karɓo shi daga Abdullahi dan Mas'ud, yarda Allah tabbata gare shi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kala cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man halafa, duk wanda yayi rantsuwa ala malim ri'in muslimi akan dukiyar wani mutum musulmi bai gaira haƙi ba tare da haƙƙinsa ba, kayi rantsuwa da Allah da gangan ga dukiyar wani mutum musulmi, ka sani ba dukiyarka bace, amma ka rantse da Allah don hukuma ta baka, ka rantse da Allah cewa taka ce. To annabi ya ce laqiyallaha, zai haɗu da Allah huwa alaihi gadban, Allah yana cike da fushi a kansa. Gadban Allah wazni fa'alan, mizani na fa'alan me yake fa'idantarwa? Imtila'u shay'i. Shi yasa ake fassara gadban cike da fushi. Zai haɗu da Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cike da fushi da shi. Yau ko gwamnan ko an kace yana cike da fushi da kai, ina za ka sa kanka? Akwai matsala ko babu? To yanzu zai haɗu da Allah gobe kiyama, Allah na cike da fushi da shi. Subhanallahi.
To in ya haɗu da Allah, Allah na cike da fushi da shi, ƙaddara abin nan da ya yi rantsuwa duk dukiyar da a duniya ce, ya ci riba. An ka ɗauka an ka baka, amma ka zo gobe ƙiyama ka iskan ma Allah na hushi da kai. Wace riba ka ci? Balle abin da bai kai ya kawo ba, naira 500, naira 1000, 2000, 10,000, miliyan guda, miliyan 100, ka yi rantsuwa da Allah akan ƙarya akan ta. Kaga akwai matsala. Ala Abdullahi, shi Abdullahi dan Mas'ud marwayacin hadisin sai ya ce, thumma qara alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam misdaqahu. Bayan manzon Allah ya faɗi wannan magana, sai manzon Allah ya karanta mana abin da ke gaskanta shi min kitabillahi azza wa jalla, daga littafin Allah. Wannan magana ta manzon Allah akwai abin da ke bakin ɗin da cikin Qur'ani, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa innal ladhina, lalle waɗannan, yashtaruna, da ke saye, bi ahdillahi, game da alƙawarin Allah, wa aymanihim, da rantsoyinsu. Menene ma'anar sayen alƙawarin Allah da rantsoyinsu? Thamanan qalilan, da kuɗi ‘yan kaɗan. Su yi rantsuwa ko su yi alkawari akan su yi rantsuwa da Allah akan ƙarya domin su samu ‘yan kuɗi ‘yan kaɗan. Duk abin da an ka baka na duniya thamanin qalilun ne. Kar ka ce ai miliyan 100 ne samu, ko miliyan 300, ko 500, ko biliyan guda ma, thamanin qalilun ne. Ina fatar kun fahimta, balle abin da bai kai su ba. To duk wanda ke zuwa ya yi amfani da alƙawarin Allah akan ƙarya, ko ya yi amfani da rantsuwa da Allah akan ƙarya domin ya cimma wata gajiya ta duniya, wasu ‘yan kuɗi ‘yan kaɗan, to sai Allah ya ce ula'ika la khalaqa lahum fil akhirati. Cikon ayat ya ce la akhiril aya, har zuwa ƙarshen ayat. Innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila ula'ika la khalaqa lahum fil akhirati wala yukallimuhumullahu wala yanzur ilaihim yawmal qiyamati wala yuzakkihim walahum azabun alimun. Cikon ayar kenan. Ulaika, waɗannan waɗanda ke sayen kuɗi ‘yan kaɗan da alƙawarin Allah da rantsoyinsu, su yi rantsuwa da Allah akan ƙarya, ko su yi gitta alƙawarin Allah akan ƙarya domin a ba su ‘yan kuɗi ‘yan kaɗan. To ulaika la khalaqa lahum fil, waɗannan ba su da rabo a lahira. Duk abin da ake ce marabo lahira ba su da shi, illa rabon shan duka. Subhanallahi. To duk a game duniya a baka, amma ka tai lahira baka da rabo, ka ci riba? Ai babu riba ni ga gani na. To shine ulaika la khalaqa lahum fil akhirati. Daya, bayan ba su da rabo a lahira, wala yukallimuhum Allah, Allah bai yi musu magana gobe kiyama. Gaba Allah ke yi da su. Akwai matsala ko ba matsala? Wala yanzuru ilayhim, kuma Allah bai dubi na rahama zuwa gare su yawmal qiyamati, ranar kiyama. Dubi na rahama da Allah ke yi ga bayansa, Allah bai yi musu irin wannan dubi na rahama. Wala yuzakkihim, Allah bai tsarkake su daga zunubansu. Kar ku bari ya shigo, in ya dawo ya tsaya can ko ya wuce. Wala yuzakkihim, Allah bai tsarkake su daga zunubansu. Zunubai na wasu da suke zuwa da shi Allah ya yafe musu. To wanda duk yayi rantsuwa da Allah da ƙarya da gangan don ya samu wani abu, ko ya gita alƙawarin Allah don ya samu wani abu, to waɗannan Allah bai tsarkake daga zunubansu. Walahum azabun alimun, kuma wata irin azaba mai zogi, azabar wuta ta tabbatar musu. Ka gungume nawa kenan? Gungume biyar. Ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wala yukallimuhumullahu, wala yuzakkihim, wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama wala yanzur ilaihim, ulaika la khalaqa lahum fil akhirati, wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama. Ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wala yukallimuhumullahu wala yanzur ilaihim yawmal qiyama wala yuzakkihim walahum azabun alimun. Yanzu a haɗe ma gumagumman nan guda biyar akan abin da bai kai ya kawo ba. Ka yarda? Don ku ji tsoron Allah ya ku musulmi. Ba a rantsuwa da Allah sai ka san kai mai gaskiya ne. Sannan ko da gaskiya ko bai kamata ka yawaita rantsuwa da Allah ba. Yawaita rantsuwa ko da da gaskiyarka alama ce ta cewa sunan Allah bai da girma a wurinka. Ina fatar kun fahimta. Duk wanda kuma ya wulakanta sunan Allah, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya wulakanta shi. Allah ya tsare mu. Kuma kun ga wannan hadisi, hadisi ne sahihi muttafaqun alayhi. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun ka fitar da shi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Zada fi riwayatin bi ma'anahu qal Fadakhala al-Ash'ath ibn Qais al-Kindi faqal ma yuhaddithukum Abu Abdurrahman? Faqulna kaza wa kaza. Qala sadaqa Abu Abdurrahman. Wa kana bayni wa bayna rajulin khusumatun fi bi'rin faqtasamna ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama shahidaka aw yaminuhu? Qultu idhan yahlifu wa la yubali. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man halafa ala yamini sabrin yaqtadu biha ma lam ri'in muslimin huwa fiha fajirun laqiya Allah wa huwa alaihi gadban. Wa nazalat innal ladhina yashtaruna bi ahdi Allahi wa amanihim thamanan qalilan ila akhir al-aya. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah mukhtasaran. Zada fi riwayatin bi ma'anahu, ya ƙara cikin wata riwaya da ma'anar hadisin da ya gabata. Kenan hadisin dan Mas'udun nan da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rantsuwa akan dukiyar wani mutum musulmi ba tare da haƙƙi ba, don ya yagi wani abu cikin dukiyar musulmi ba da haƙƙi ba, to zai haɗu da Allah, Allah na cike da hushi da shi. Ga wata riwaya ya zo da ƙari bi ma'ana da ma'anar hadisin, ƙala ya ce to lokacin da Abdullahi dan Mas'ud yake gaya ma almajiransa wannan hadisin, fa dakhala al-Ash'ath ibn Qais al-Kindi, sai wani sahabi dan uwansa wanda ake kira al-Ash'ath ibn Qais al-Kindi sai ya shigo. Dan Mas'ud ya gama faɗin hadisin ya fita, sai wannan hadisin faqala sai ya ce ma yuhaddithukum Abu Abdurrahman, menene baban Abdurrahman ke baku labari? Wane ne Abu Abdurrahman? Shi dan Mas'udun alkunya ce ta Abdullahi dan Mas'ud. Kasa in kana son ha girma Balarabe ka ce baban wane, girmamawa ce. Shi yasa an ka kafin ran amana ba za a yi musu alkunya ba don girmamawa ce. Sai shi wannan sahabin Ash'ath ibn Qais al-Kindi sai ya ce menene dan Mas'udu Abu Abdurrahman yake baku labarin sa? Fa qulna, mun ka ce kaza wa kaza, ya ce kaza ya ce kaza, sai mun ka faɗa mai wannan hadisin da ya faɗa mana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai shi wannan sahabin Ash'ath ibn Qais ya ce sadaqa Abu Abdurrahman, dan Mas'ud yayi gaskiya. Kaga sahabban manzon Allah daban da malaman wannan zamani. Malaman wannan zamani mafi yawa kowa wallin dan uwansa yake son ya nuna. Yau malami nawa malami dan uwansa zai magana a tambaye shi, mallama ne ya ce kaza gaskiya ne? Ce eh gaskiya ne. Sai duk yadda zai sukan maganar nan sai ya soke ta. Don me? Wai ya zuban mai da kima a gano wancan jahili ne shi dai an malami. Eh, haka suke ko ba haka suke ba? To Allah ya shiryar da mu ya shiryar da su. To sai da sun ka faɗa mai ga abin da ɗan Mas'ud ya ce, ya ce mana kaza ya ce kaza, sai ya ce sadaqa Abu Abdurrahman, baban Abdurrahman yayi gaskiya, ɗan Mas'ud yayi gaskiya. Asalin maganar gare ni ta faru. Yace wa kana bayni wa bayna rajulin khusumatun fi bi'rin. Khusuma, kalmar husuma kalma ce ta Larabci, amma yanzu ai ta zan Bahaushe ko? Akwai husuma tsakanin wani da wani. Me ma'anar husuma? Jayayya. Akwai husuma, husuma ta kasance baini wa baina rajulin, tsakanina da wani mutum, fi bi'irin, ga sha'anin rijiya. Mutumin nan dan amina ne. Dan amina ne. To yana babana ya gina rijiya cikin gonarsa. Babana ya mutu, kaga rijiyar ta wata tawa ce. To amma sai ya ƙwace min tunda cikin gonarsa an ka gina rijiyar, sai ya ce rijiyar ta hice. Shine ya ce husuma ta kasance tsakanina da wani mutum fi bi irin ga sha'anin rijiya. Fahtasamna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai mun ka ɗauki husuma, mun ka ɗauki wannan jayayyar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni ne kai ƙara, inji shi Ash'ath ibn Qais al-Kindi, ni ne kai ƙara. Kaga yanzu muna da me? Muna da masu shari'a, muna da complaint, mai ƙara da wanda ake ƙara, complainant da accused person. Ina fatar kun fahimta, mai ƙara da wanda ake ƙara. Faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mini shahidaka. Me ma'anar shahidaka? Ai hati shahidaka, ka kawo shaidunka biyu. Wa adda haƙƙin kawo shaida? Mai ƙara, complainant. In ka yi complaining, wane ya ce min kaza, ko wane ya yi min kaza, ko ina biyar wane kaza, ina da haƙƙi akan wane, kakkai ƙara. Yanzu kai ne complainant, kai ne mai ƙara ko? Sai a kira shi a tambaye shi, gaskiya ne?
In ya amsa, shikenan, sai a ce to ya bashi abi ne, sai a yanke hukunci. Amma in ya musanta fa, shi wanda ake complain, wanda ake ƙara, in ya musanta, sai me? To sai a dawo maka kai mai ƙara a ce kawo shaida. Shi an ma'anar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Shaida ta tabbata akan mai ƙara, mai ƙara mudda'i kenan, bi kasaril aini, mudda'i. Mudda'a alaihi shi ko wanda ake ƙara. Kun fahimci bambancin su? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce albayyinatu alal mudda'i, shaida, haƙƙin kawo shaida ya tabbata akan mai ƙara, wanda ya ƙara shi za a ce ya kawo shaida. To wanda an kai ƙara, in mai ƙara ya kasa ka, in ya kawo shaida sai a yanke hukunci. Haka yake ko ba haka yake ba? Matuƙar kotu ta karɓi shaidarsa, sai a yanke hukunci. To in ya an ce ya kawo shaida, shi mai ƙara ya ce baya da shaida, shikenan sai a sallame wanda ake ƙara? A'a, to sai a koma wanda ake ƙara. To mai ƙararka ya kasa kawo shaida, kana rantsuwa ka barrantar da kanka? Shi kuma shine ma'ana wal yaminu ala man ankara, rantsuwa ta tabbata akan wanda ya musanta. Yanzu shi wanda an kai ƙara, gaskiya ne abin da mai ƙarar ka ya faɗi? Ya ce ba gaskiya ba ne. To kana rantsuwa? Shi kuma sai ya rantse. To ya ana biye wannan ƙa'ida, don Allah ga yini shari'a nawa ake yi? Ya za a yi a bar shari'a shekara 10, shekara 12, shekara 15? Shari'a shekara 10 jama'a ba shari'a ba ce, shiriri ta ce. Ya za a yi shari'a shekara 10? Sannan in an ka ja shari'a shekara 10, wa ka taimaka? Mai ƙara ka taimaka ko wanda ake ƙara? Baka taimake ku ko gudansu ba. Ka zama mashiririci yanzu, ka tare da alƙali, ka zama mashiririci. Ina fatar kun fahimta. Inda duk kaga ana jan shari'a, to zalunci ake son a yi. Su ma nasara abin da sun kace, justice delayed is justice denied. Jinkirta yin adalci ga wanda ya kamata wa adalci, haka ne kamar an ƙi mai adalcin. Yanzu misali ina bai wani 50,000, ka san tsohuwar ciya ka tadda tsohon bashi, sai matata ta haihu, ina neman kuɗin sayan rago, sai na tuno ai ina da 50,000 ga wani da yan ranta bai biya ba. Na zo ni ce do, ya ce yaushe? Tunda abin ya daɗe ya ɗauka namanta. Yace yaushe? Shi bai san da su ba. Sai na te kotu na kai shi ƙara. Abinda nake so, in ta tabbata kotu amsan min 50,000, in ƙara in sai rago in addu'ar suna. Ko ina kai shi ƙara, an kira shi, Bello ya bana ƙararka, ya ce na baka 50,000, ya ce ba gaskiya ba ne. Me ya kamata? Bello, kana da shaida? In ce ina da shaida, sai a ce a kirawo su yanzu ga. Sun ba da shaida, sai a yanke hukunci, kai ka kuɗi ne a bashi ko mu kai gidan yari. Ina fatar kun fahimta. To ana cewa gaskiya ne abin da Bello ya ya faɗi yana baka do, ya ce a'a, sai alƙali ya rubuce rubuce na ƙarya. Bayan ya ƙara rubuce, sai ya ce ya ɗage shari'a ga sai bayan sati 2. Bayan sati 2 kuma ni sun duka ya amsa min in ta in sai rago ya addu'a suna. Don Allah ni mai ƙara ya taimake ni? Bai taimake ni ba. Sati 2 sun ka zo, ko da mun ka sai an ka ce alƙali na da uzuri, an kira shi headquarters. Sai an koma ɗagewa, rijistara ya koma ba mu wata rana, an ka koma sa wasu sati 2. Mun zo bayan sati 2, sati nawa kenan? Sati 4, sai aka ce alƙali ya tafi Abuja. An hako masa sati, haka an kai ta jin shari'a ga ta 50,000 har mun ka shekara guda da rabi muna yi. At the end of the day tabbata ne kawo shaida beyond reasonable doubt, kotu ta karɓi shaiduna, an tabbatar da ina biya ta, kotu ta amsa min dubu. Yanzu don Allah an san min 50,000 bayan shekara guda da rabi, me amfanin su? Shine ma'anar justice delayed is justice denied. Ba dalili zai sa a jinkirta shari'a, amma sai ga an yi ta jan shari'a, ana jan shari'a wadda kasa ana jan me suna abin nan da yara ka sha, abin nan da aka ja alewa, eh, cingau din me alewa, ba ku sai da aka jan alewa ba masu. To ka gani, don haka abi wannan ka'ida ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Shaida ta tabbata ga mai ƙara, sannan shi ko rantsuwa ta tabbata ga wanda ya musanta. Wanda ake ƙara, in mai ƙara ya kasa kawo shaida, to sai a nemi wanda shi ko a kiswasa wanda ake ƙara, sai a ce to kana rantsuwa? Da ya rantse shi sai a sallame shi, sai a yi discharge ɗinsa. Bello bai da kes. Ina fatan shi ne da nasara, wannan hadisi ne nasara na fassara Sun ka ce burden of proof lies with the prosecution. Haƙƙin kawo shaida ya tabbata ga mai ƙara. Haƙƙi nauyin kawo shaida. Wa'anda nauyin kawo shaida yana akan wa? Yana akan mai ƙara, complainant. To in ya kasa kawo shaida, sai a nemi mi? Sai a nemi shi wancan da ya musanta wanda ake ƙara ya rantsuwa, billahi allazi la ilaha illa ni bai biya ta naira 50,000. Sai ya ci mun sallame ka. Kuma an yi waci da shari'a, Bello, an yi waci da shari'a, ka ka ba mutane wuri. Shikenan, an kare wannan shari'a, sai a shiga wata kuma. To kowace shari'a aka yi mata sai a yi ta luddatta, a yi ta luddatta, wadda kasa ana luddar labu haka aka ta luddar shari'a a yi shekara 7, shekara kuma in ba an ba alƙali ya kai mutum gidan yari, yana shekarun ga 7 mutum na can gidan yari. Kuma in ba an magidanci wanda adda iyali, ya'ya ne sun tagayyara, mata ne sun tagayyara, kun ba ruwan alƙali. Sai a ɗauko mutane da gidan yari a kawo, sai alƙali ya ce babu wuta, don haka shi zafi ya kaji, ya mace a maishe su gidan yari saboda rashin tausayi. To Allah ya shirya da mu. To mu tafi. To shine sai manzon Allah sallallahu yanzu ba sun kai ƙara game da rijiya ba, yana ƙara ɗan uwansa game da rijiya ko? Sai manzon Allah ya ce mai shi mai ƙara ce shahida ka kawo shaidanninka biyu aw yaminuhu ko kuma rantsuwarsa. In ka kasa kawo shaidu sai a sa ya rantsi ya barrantar da kansa. Qultu, sai ni ce idan in ko haka ne ya Rasulullah, ya halifu, zai yi rantsuwa wallahi bali bai damu ba. Don me? Saboda shi wannan abokin shari'a ta dan amina, ga wata riwaya an nuna ba Yahude ne, bai ma musulunta ba. Ba Yahude yana tsoron Allah, yana gudun rantsuwa da Allah akan ƙarya. Madalla. To shine sai mai ƙara shi Ash'ath ibn Qais al-Kindi, sahabin Annabi, ya ce in ko haka ne manzon Allah, in don shaida gaskiya ba da shaida. To amma kuma ya an kace yayi rantsuwa, to zai yi rantsuwa bai damu ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ce a ba ruwan mu, ya ce man halafa ala yamini sabrin, duk wanda yayi rantsuwa akan rantsuwar da ake kira yaminu sabrin. Wace irin rantsuwa ce yaminu sabrin? Rantsuwar da an ka lizimta ma mutun yi, wadda kamar an kai ƙara kotu hukuma ta sa kai ba kai kai ta on your own ba. Rantsuwar da an ka lizimta ma ita ce yaminu sabrin. Asalin kalmar sabru ba hankuri ba, tana da ma'ana habsu. Rantsuwar da aka tsare mutum a ce rantse, kaga ina ake tsare ka a ce sai kayi rantsuwa? Kotu. To ita ce rantsuwar da ake baka kotu, ita ce yaminu sabrin. Muna tare? Sabrin nan kakka fassara shi da hankuri, sabrin mai ma'ana habsun. Madalla. Annabi ya ce duk wanda yayi rantsuwa akan rantsuwa wadda an ka lizimta mishi, ya kata biha malam ra'in muslimin, don ya yanki dukiyar wani mutum musulmi da ita, huwa fiha fajirun, alhali shi yana fajiri. Me ma'ana fajirun? Za mu ji fassara ta cikin hadisan da attafi. Yana maƙaryaci kenan, fajirci ne yin rantsuwa da Allah akan ƙarya. Kun ji wannan? Wa huwa fiha fajirun, yana fajiri cikin rantsuwar, to laqi Allah, zai haɗu da Allah, huwa alaihi galban, Allah yana mai cike da fushi a kansa. Don haka a bashi duk abin da za a bashi, amma dai zai haɗu da Allah gobe kiyama, Allah na fushi akai ne. Don haka meye ribar da ya ci abin da an ka bashi? Ashe haka makanka yafi. Don haka duk abin da ka san ba haƙƙinka ba ne, kada ka murje ido, ka yi taurin zuciya, ka zo ka yi rantsuwa da Allah don a baka haƙƙin wani. In an ka baka, ka sani wannan bakan da alƙali ya yi, hukuncin alƙali bai halatta halal kamar yadda bai halatta haram kamar yadda bai haramtar da halal. Shi alƙali mutum ne, yana yin hukunci akan abin da ya bayyana gare shi. Don haka in ka zo kai yi rantsuwa, ya yanke hukunci ya ce a baka haƙƙin, a baka kayan sababiyar rantsuwar da kai, to haka ɗauka to ai ni kotu tabbani, a wuta ce kotu tabbaka, za ka haɗu da Allah, Allah na cike da hushi gare ka. Allah ya tsare mu. To annabi na faɗin haka, wa nazala, sai ayan nan ta sauko ta cikin suratu Ali Imrana, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan ila akhir al-aya, har zuwa ƙarshen ayat. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin, wa Muslimun da Muslim, wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah muktasaran. Ibn Majah ya rawaito shi a taƙaice. Kaga hadisin mu hadisi ne sahihi muttafaqun alaihi. To tunda ya tabbata, me yake karantarwa?
Yana nuna mana haramcin yin rantsuwa da Allah akan ƙarya domin ka yagi wani abu da cikin dukiyar musulmi. Ka yi rantsuwa da Allah akan ƙarya, ka san ƙarya kake yi don a ɗauko wani haƙƙi a baka. To in ka yi haka dan a baka duk abin da za a baka, amma kai ko annabi na yi ma albishir cewa ranar kiyama za ka haɗu da Allah, Allah na cike da hushi a kanka. Allah ka tsare mu daga hushinka. Sai hadisi na gaba cewa an Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu qala jaa rajulun min Hadramaut wa rajulun min Kinda illa an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa qala al-Hadrami ya Rasulullah inna hadha qad galabani ala ardin kana li abi. Fa qala al-Kindi hiya ardi fi yadi azra'uha laysa lahu fiha haqqun. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam lil Hadrami alaka bayyana? Qala la. Qala falaka yaminuhu? Qala ya Rasulullahi inna ar-rajula fajirun la yubali ala ma halafa alaihi wa laysa yatawarra'u an shay'in. Faqala laysa laka minhu illa yaminuhu. Fandalaqa li halifa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama lamma adbara la in halafa ala malin liya'kulahu zulman la yalqayanna Allah wa huwa anhu mu'ridun. Rawahu Muslimun wa Abu Dawud wa Tirmidhi. Subhanallah. Hadisi na gaba shi kuma an karɓo shi daga Wa'il ɗan Hujr, yadda Allah tabbata gare shi. Wa'il ya ce ja'a rajulun min Hadramaut, wani mutum daga garin Hadramaut. Hadramaut sunan gari ne cikin ƙasar Yemen. Muna tare. Wa rajulun, da kuma wani mutum min Kinda, ɗan ƙabilar Kinda, shi kuma Kinda sunan ƙabila ce, ita ma a Yemen. Duk waɗannan Yamaniyuna ne, duk mutanen Yemen ne. Wannan ɗan garin Hadramaut, wannan shi ko ɗan ƙabilar Kinda, wannan an faɗi sunan garinsu, wannan an faɗi sunan ƙabilarsu. Mun fahimta? Mutum biyu sun ka zo 'yan ƙasar Yemen, guda ɗan garin Hadramaut, guda ɗan ƙabilar Kinda, sun zo illan Nabi sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Faqala al-Hadrami, shi wannan ɗan garin Hadramaut sai ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna hadha, ina ƙarar wannan ɗan uwa nawa. Kaga ashe kenan husuma ce an ka zo da ita inda manzon Allah. Yace inna hadha, wannan ɗan uwa nawa, qad galabani ala ardin, yarin jaye ni akan gona, kanat la'abi, gona da ta kasance asalin ta babana ce, amma ya ƙwace mini, to shine nake ƙara. Yanzu kaga an gabatar da ƙara gaban manzon Allah, ko shine alƙali sallallahu alaihi wasallama. Wane ne complainant? Dan Hadramaut. Wane ne ake complaining against him? Kindi. Yanzu mun samu mai ƙara da wanda ake ƙara. To yanzu bari mu yi applying din wannan formula ta Annabi, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Ko dan Hadramaut ya kawo ƙara Alkindi cewa ya ƙwace mai gona wadda asalin gonar ta babansa ce. Eh, faqala Alkindi, kaga sai Annabi ya tambaye dan Kindi, kaji abin da ya ce gaskiya ne? Shi kuma sai ya ansa ya ce he ardi, manzo Allah ba gaskiya ba ne, gona ta ce fi yadi, kuma yanzu haka ga hannuna take, azra'uha, ne ke shukarta, laysa lahu fiha haqqun, bai da haƙƙi cikin gonan nan. An samu matsala ko ba samu ba? Wannan yana idda'in gonarsa ce, ga babansa ya gade ta, amma wannan ya ƙwace, wannan ya ce ba gaskiya ba ne, gona tashi ce, wancan mai da'awa bai da haƙƙi. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lil Hadrami, sai Annabi ya ce ma dan Hadramaut ɗin nan, shi complainant, mai ƙara, ya ce alaka bayyana. In kun ka bi sharhi, ya nuna cewa shi dan Hadramaut ɗin nan shine musulmi, Alkin ɗin nan ba Yahude ne, dan uwansa ne, dan amminsa ne. Gonar asali ta baban wancan ce, yanzu ba gona yake ƙara ba, rijiyar da ke cikin gonar. Ina tsaman duk hadisi guda ne da wancan na dan Mas'udu. Rijiya, uba ne ya gina rijiya cikin gonar wannan, ubansa ya mutu, ba shi ya kamata ya gadi rijiyar ba? To shi ma wanga ubansa ya mutu, sai ya gadi da gonar da rijiyar ce duk tashi ce. To shi wannan ya zo ya ce a rijiya ta babana ce, ya ce a'a, ya gona ka zama na amma rijiyar da a ciki ta. To sai abu ya zan rigima, sai an kwaso rigima an kayo inda alƙalai garan da kadi, eh, ko mu ce garan da mufti, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. To da an ka zo sai manzon Allah, yanzu wane ne complainant? Shi musulmin dan garin Hadramaut. Sai Annabi ya ce mai alaka bayyana, kana da shaida? Full stop.
Albayyinatu alal mudda'i. Burden of proof lies with the prosecution. Kana da shaida? Fa qala la, ya ce a'a. Ya nuna mi kenan? Tunda ya ce ga uba ne ya gadi rijiyar, ashe ya nuna kenan kuma shi ɗaya ya gadi uba ne, uba ne bai bar wani magadi ba illa shi. Da sai ya ce eh, ƴan uwana na nan za su zo su ba da shaida. Sai kira ƴan uwansa, ya ce bai da shaida. Ya nuna kenan shine kawai magadin uban. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falaka yaminuhu, to rantsuwa ta tabbata gare ka, a sa shi ya rance. Kaga ba yahude ne, amma Annabi ya ce ya rance, ya barantar da kansa, tunda mai ƙara ya kasa kawo shaida. To sai mi? Sai wanda ake ƙara ya rance. Ashe wannan hadisin kuma hadisi ne sahihi. Imam Muslim da Abu Dawud, Tirmidhi, kamar yadda za mu ji sun ka fitar da shi. Wannan na nuna mana koda tsakanin musulmi da kafiri shari'a ta kama, haka za a yi. Cewa wai kafiri ne ai bai san girman Allah ba, yadda da rantsuwa ta ba, wannan babu ruwan kotu da wannan. Ya rance in bai san da girman Allah ba, ai shi Allah ya san da shi. Muna tare? Amma ba za ka ce kai baka yadda da rantsuwa ta, sai dai in kana da wata suka, wannan sai ka kawo. Wannan kuma ga shaidu, shaidu ake suka. Impeaching character of a witness kenan. Eh? Sai ka kawo abin da ke suka shaidu, amma dai matakin farko na shari'a, mai ƙara ya kawo shaida. In ya kasa, to wanda ake ƙara ya rance. To yanzu inda matsala take, na yi laying complaint game da wani, an ce in kawo shaida, na ce banda. Shi wanda nika complain against him, sai an ka ce ya rance, shi ko ya ce bai rancewa. Shine nukul, ƙin rantsuwa. To yanzu ya za a yi? Sai malamai sun ka ce to yanzu sai a maida mini rantsuwa ni complainant. To yanzu wasu malamai sun ka ce da an ka ce in kawo shaida ni complainant ni kasa, rashin kawo shaida ta shine shaida ce ta farko cewa abin bai tabbata ba. To yanzu me zai kawo ya zama shaida ta biyu a sallamai? Sai an ka ce ya rance, yayi rantsuwa. Ina fatar kun fahimta. To da an ka ce yayi rantsuwa, sai ya ƙi yin rantsuwa, ya nukuli, ya ce a shi ba zai rance ba, sai dai in kawo shaida. An ka ce to ai ya ce baya da shaida, ya ce shi ko bai rantsuwa. To sai wasu malamai sun ka ce to rashin rantsuwa ta shi ko yanzu na samu shaida guda. Rashin rantsuwa ta yi akwai element cewa magana complaint ɗina yana da base. Muna tare? To amma ita ko shari'a ba ta hukunci da shaida guda. To ina zan samu shaida guda biyu kenan sai a tabbatar min da haƙƙi? Sai an ka ce to ni in rantsi. To nan za a mai da rantsuwa ga complainant. Muna tare? To Bello Kajiya ya ce bai rantsuwa, kai ko baka da shaida. To kana rantsuwa don a tabbatar ma da complaint ɗinka? Sai ya ce yana rantsuwa. Sai ya ce to rance. Sai in tai masallacin Juma'a bayan la'asar irin yanzu. Allah ga irin shari'a nawa za a yankewa? Suna da yawa. Complainant ya mutu. To yanzu don ka tabbatar mai da haƙƙi irin shari'ar da an kai tsakanin Shehu Shagari da Awolowo. Eh? Lokacin da Awolowo ya kai ƙara zaɓen farko na Shehu Shagari 1979, cewa an yi maguɗi, an ka ja shari'a. Har an ka zo an haƙa shekara 4 ba a ƙara shari'a ba. An ka zo an ka yi zaɓe na biyu, ana nan ana shari'a. Har an ka yi ku, sai bayan an yi ku sannan an ka yanke hukunci, an ka ce eh, Awolowo na da gaskiya, amma dai it has been taken over by event. Me amfani wannan gaskiya da kotu ta bashi? To shari'ar Najeriya kenan, shi yasa kotukan Najeriya mai yawa ba su ɗiba takaici. Allah ya shiryar da mu, su ji tsoron Allah, alƙalai su gyara, a zanka saurin yanke hukunci. To ina yake? Sai manzon Allah ya ce alaka bayyinatun, ya ce mahadaramin kana da shaida? Ƙala la, ya ce a'a. Ƙala sai ya ce falaka yaminu, to rantsuwarsa ta tabbatar ma zan sa ya rantsuwa. Ƙala sai ya ce shi hadaramin ga, sai ya ce ya Rasulullah, inna rajula fajirun, wannan mutum fajiri ne. Kun ji wannan? La yubali ala ma halafa alaihi, baya damuwa akan abin da ya rantse a kansa. Me fajircin sa? Saboda ba ma musulmi ba ne. To zama ne ba musulmi ba, ko zaman sa fajiri, ko zaman sa maƙaryaci, ko zaman sa ba mutumin kirki ba, yana hana a sashi rantsuwa? Wannan baya hanawa. Daya abin da wannan hadisin ke karantarwa. Na biyu, Maganganun da za su faru cikin kotu tsakanin masu shari'a, wani ce wallahi ƙarya kake yi, munafikin Allah, ƙarya kake yi, azzalumi. To abin da an kace dangane da wannan hadisin, su yi hankuri, ba za a yi hukunci. Alƙali kaji ya ce mai azzalumi ko zan ja haƙƙi na, a baka da wani haƙƙi, ko yi hankuri. Don me? Saboda gashi ya ce inna rajula fajirun, annabi bai kwaɓe shi ba. Muna tare? Don haka maganganu baƙaƙe da za su faru cikin kotu game da masu shari'a, ko wanda ake ƙara ya gaya ma mai ƙara, ko mai ƙara ya gaya ma wanda ke ƙara tai, to wannan sai dai su yi hankuri, amma ba za a yi hukunci game da su ba. Don ya ce inna rajula fajirun, mutumin nan fa manzo Allah da kace yayi rantsuwa, ka tabbatar mai haƙi, fajiri ne, la yubali, baya kula alama halafa alai, akan abin da ya rantsuwa akan sa. Me dalilin sa nace mai fajiri? Saboda ba ma musulmi ba ne, ba yahude ne. Akwai fajirci kamar yahudu? Walaysa yatawarra'u, kuma baya taka tsantsan an shay'in ga komi, in don rantsuwa yana iya yi manzon Allah. Faqala, sai manzon Allah ya ce laysa laka minhu, baka da komi gare shi illa minhu, sai rantsuwarsa. Duk da yake yayi objecting game da a sa shi rantsuwa don ba mutumin kirki ba ne, bai tsoron Allah, bai gudun rantsuwa kan ƙarya. Annabi ya karɓe wannan abin koke nashi? Bai karɓa ba, sai ya ce laysa laka minhu, baka da komi gare shi illa minhu, sai rantsuwa tai. In dai ka kasa kawo shaida, to lalle za mu sa shi ya rantsuwa, kuma da ya rantse za mu sallame shi. Wanda ba a karɓar rantsuwa ta, ba a karɓar shaida ta, shine shaidu. To wannan in kana da wani abu da zaka impeaching character na witness, wannan sai ya kawo. Alƙali bai yadda da shaida ta ba, don mi? Domin yaron gidansa ne. Shi acci ne, shi asha ne, shi kaza na shi, sai a ce a to mun sallame. Ko alƙali maƙaryaci ne, shaida in ta tabbata maƙaryaci ne, ko azzalumi ne, ko kaza ne, in dai kana da wani abu da zaka suka aku. Shi yasa in mutum ya gama ba da shaida, sai a ce mai ƙara kana da suka, in kana da suka ka kawo abin da zai sa kotu ta ki karɓar shaida ta yi. Amma inda shi ake ƙara, in shi a sarkin fajirai, to shari'a za ta neme shi ya rance don ya barantar da kansa. Muna tare? Fanɗalaka, sai annabi ya ce to mutumin ya tafi ya rance. Fanɗalaka, sai ya tafi liya halifa, domin ya rantsi. Malamai masu shari'a sun kace cewa fanɗalaka liya halifa, sai mutumin, ina manzon Allah ke shari'a? Cikin masallacinsa. Eh? Nan ne kotu, amma in za a haddi sai a fita waje, a baya halatta a tsaye da haddi cikin masallaci. Amma cikin masallaci, masallaci nan ne masallacin Annabi, nan ne makaranta, nan ne kotu. Da gina makarantar islamiyya da gina kotu duk daga baya sun ka samu asali, amma zamanin manzo Allah da cikin masallaci ake shari'a. To annabi ya umarci wannan cewa ya tafi ya yi rantsuwa. Fanda laqali ya halifa, sai ya tafi domin ya yi rantsuwa. Sai malamai sun kace cewa ya tafi, ashe kenan akwai wani keɓantaccen wuri nan cikin masallaci inda ake rantsuwa. Ba nan inda annabi yake zaune ya yanke hukunci ake rantsuwa ba, akwai wani wuri. Ina ne? Can inda mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, can aka kai mutum a ce ya rantsi. Me hikimar kaiwa inda mumbari? Duk ƙarin tsoratarwa ne. Mumbarin annabi kuma a bari sai bayan la'asar, wasu sun kace ranar juma'a. Wannan duka ba dole ba ne, amma dai duk ƙarin ƙarfafawa ne ga rantsuwa da a ƙara tsorata shi. Yace fandalaka, sai mutumin ya tafi liya halifa domin ya rantse. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma adbar, lokacin da mutumin ya juya baya ya tafi can inda mumbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya rantsuwa, sai manzon Allah ya ce la in halafa ala malin, lalle in yayi rantsuwa akan dukiya, liya akulahu zulman, domin ya ci dukiyar akan zalunci, la yalqayanna Allah, lalle haƙiƙa zai haɗu da Allah, wa huwa anhu mu'ridun, Allah na mai kauda kai gare shi. Kaga babu laifi kenan in mutum kuma ya zo rantsuwa a faɗi magana masu kaurara, masu tsoratar da shi. Ina fatar kun fahimta. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito shi wa Abu Dawud da Tirmidhi da Tirmidhi. To ana daraga dare yayi, mareci yayi ko? To mangariba ta sai mu tsaya nan. Kun ji wannan? Menene mahallin shahidan mu? La in halafa ala malin, lalle in ji annabi ya ce in yayi rantsuwa akan dukiya, li akula zulman, domin ya ci dukiya akan zalunci, ya san ba tashi bace, ya rantse don a bashi, la yalqayanna Allah, lalle zai hadu da Allah, huwa anhu mu'ridun, Allah na mai kau da kai gare shi, ba ruwan Allah da shi. Kaga wannan yana daga cikin tsoratarwa game da rantsuwa da Allah akan ƙarya domin a yanka ma wani haƙƙi na wannan uwanka musulmi. Allah shi kare mu da kariyarsa, ya tsare mu da tsari ne.
Ya ba mu ikon kiyaye halussanmu, ya ba mu ikon kiyaye rantsoyinmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.